Ya Rab, ya Samadu, ya Hayyu ya Qayyum. Allah, ga bawanka Abdurrahman Tchiani. Allah, kai ka san abin da yake cikin zuciyarsa na alkhairi. Allah, akan ƙasar mu ta Nijar, akan ayyukan da ya ɗauko na alkhairi, Allah ka ida masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Inyamiri Arewa. Don Allah ka ci karo da wannan bidiyon, ka min liking, ka min sharing, saboda bidiyo ya je inda ina so ta tafi. Wannan kun ga yanzu ba wuta a Najeriya. Shine the major problem da muna da shi. Ba wuta, ba ruwa, ba abinci, ba tsaro, babu komai a Najeriya. Shine kun ga na riƙe ƙaramin fanka wannan, na yi wanka kenan, na shafa mai, zufa yana damina wallahi. Wannan aikin Najeriya ne. Abun da na so ku gane a nan, ka ga shugaban kasa adalin mutum Baba Tchiani, shine ya kawo saboda adalci da shi na da shi a zuciya, shine wannan mata ta yi kuɗin jirgi ta tafi Makan Ka'aba, shine ta je tana addu'a Allah ya ba kasan su Niger zaman lafiya, ya kara ɗaukaka Baba Tchiani. Mutum talaka ne wannan, ya je Makka yana ma shugaban kasa addu'a saboda shugaban kasa adalin mutum ne Baba Tchiani. Amma wayansu wanda Allah ya tsine musu shine sun zo suna zagin mai girma Baba Tchiani. To mu kuma ba za mu bar ku ba wallahi. Duk wanda ya tabi Baba Tchiani a nan Najeriya, wallahi ni ne sarkin yaƙin shi wallahi. Ka zo ka gama da ni kamun ka je Niger. In Allah baka sa ka gama da Inyamuri Arewa, shine ka samu nasara. Amma gaskiya mai wahala ne ka samu da ni. Saboda ni abun da na son gaya mutane, hasada ga mai rabo taki ne. Kun gama cacan baki, Baba Tchiani na daki ya kulle kanshi a bayi. Gashi nan ya fita ya je kowane gari ya je ya gaishe da su. Shugaban kasa adali mutum, an ba shi abinci yana ci. Me yasa Tinubu ya je wani guri an ba shi abinci bai ci? Waye wani talaka ne a Najeriya da yana shan wahala, ciki babu komai, zai mutu da yunwa, zai hau jirgi ya biya kuɗi? To ina ne ya ga kuɗin da zai hau jirgi? Ya hau jirgi ya je a Makka, ya je gurin Ka'aba yana ma Tinubu addu'a, ya ce Allah ya ba Tinubu lafiya, Allah ya ba shi second time. Kariya ne wallahi, babu wani talaka a Najeriya. Saboda me? Tinubu ba adalin mutum ne ba. Amma wannan mata da ka gani talaka ne iri na nan, shine ta hau jirgi ta tafi Makka tana ma Baba Tchiani addu'a, saboda ta san adalin mutum ne, mutum mai son talakawa, mai kishin kasan shi. Menene komai yanzu araha ne a Niger, komai araha ne wallahi, kamar na baka kyauta. Amma mu Najeriya, zai ga mutum saboda yunwa wallahi yana wadi yana mutu. Ka ga mutum da ƙarfi ya zo yana roko saboda an cire mishi tallafin jijiyan jikin shi duka. Sai kasan mu Najeriya. Najeriya kasan mu ta gado, kada kasan azzalumai da barayi. Shine wannan. So amma mu abun da muna kara gaya muku, wallahi wata rana Niger sai ya zo fi Najeriya. In dai da wannan irin shugabanni da muna da su. Ba wanda suna cutar da mu shine sai 'yan siyasa. Ba su doki dan arewa mutumin mai kyau ko mai kirki ba, su dan arewa ko dan iska ne. A ba shi wahala shine zai shiga hankalin shi. To mu abun da muna so mu gaya muku, 'yan siyasa, Allah ba zai ƙyale ku ba wallahi. Allah ba zai ƙyale ku ba. Duk wanda yana da hannu da cutar da talaka a Najeriya, Allah ba zai taba ba shi dama ya zauna lafiya da shi da iyalin shi ba. Kuma duk wanda ya cuce talakawa Najeriya, mun bar shi da fitar rana da waduwansa wallahi. Sai ya ga bala'i da masifa rayuwansa. Mu kuna cutar da mu, kuna ga babu na za mu yi. To mu za mu kai ma Allah kukan mu, shi Allah subhanahu wa ta'ala sa abin da zai muku. Azzaluman banza, azzaluman wofi. Kaga gwamnoni, House of Rep member, House of Assembly, wallahi wannan su ne suna kashe Najeriya gaba ɗaya, kuma mu ne suna kashe 'yan arewa. Domin majority of them Hausawan mu ne kuma 'yan arewa, amma su ne kuma suna bada ƙofa ana kashe mu. Allah kara ma Baba Tchiani daraja da girma da kaunan kasan shi. Idan kai kana da hankali dan Najeriya talaka, dole ka je ka manna ma Tinubu 2027. Idan jahilci da hauka yana damin ka, wahala nan ka sha shekara 4 bai maka ba, baka taliya da turmin zani, kana so ka sake koma wannan gurin. Mu je zuwa. In dai hankali bai ishe ka ba, za mu gani. Hausawa sun ce gani da wani ya ishi wani tsoron Allah wallahi.